Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa, muna muku barka da wannan safiya mai albarka. Muna muku kuma barka da kasancewa a tare da wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuke gani, kamar kullum, a yau ma muna ɗauke da wani babban sirri mai suna maganin cututtuka, ko da wace irin cuta ce, ko da diabetes ne, ko hawan jini ne, kai ko dai wace irin lalura ce. To insha Allahu wannan sirri da muke ɗauke da shi, to a jarraba shi a gani. Insha Allahu sai an bugo waya an ba mu labari. Kamar yadda kuke gani, shi wannan sirri sirri ne babba kuma mujarrabin ne insha Allahu, saboda mun aikata shi ba ɗaya ba ba biyu ba, mun ga fa'idar shi. Shi ya sanya muka fito da shi domin mu raba ma 'yan uwa su ma su amfana, su samu alfanun da ke akwai a cikin wannan sirri. Shi wannan sirri da kuke gani, a yadda ake amfani da shi, idan mutum yana da wata lalura wadda ya yi ya yi maganinta, maganin ya ƙi samuwa, an kashe kuɗin asibiti, an kashe kuɗin ina ne, ba a samu lafiya ba, to a jarraba ma mutum wannan sirri. Wani ma kuma za ka ga yana jin tsoron ya je asibitin a ci kuɗin shi haka nan, to lallai ga dama ta samu a jarraba wannan sirri mai suna maganin cututtuka, sirrin maganin kowace irin cuta. Kamar yadda kuke gani, da fari za a samu allo mai kyau na rubutun sha, za a samu tawada da alƙalami. Idan aka samu waɗannan abubuwa da muke muku bayani, allo da tawada da alƙalami, za ka samu a waje ka zanna, sai ka rubuta Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan ka rubuta sai ka samu Fatihatul Kitab, sai ka rubuta ƙafa ɗaya. Fatihatul Kitab ƙafa ɗaya. Idan ka rubuta Fatihatul Kitab ƙafa ɗaya, sannan sai ka zo a ƙarƙashin inda ka rubuta Fatiha, sai ka sake bismillah da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi Fatiha da salatin Annabi, sai a rubuta wannan sirri da kuke gani a cikin waya gashi nan. Za ka rubuta shi tun daga farko har zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya. Idan ka rubuta shi tun daga farko har zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya, to sannan sai ka samu ruwa mai kyau. Ruwa ko da na sama ne mai kyau mai tsarki, sai ka ajiye. Idan ka ajiye, za ka samu ruwan Zamzam. Eh, za ka samu ruwan Zamzam. In ka samu ruwan Zamzam, to da shi za ka wanke wannan rubutu da kuke gani. Idan ka wanke wannan rubutu da ruwan Zamzam, to sannan kai kuma wannan ruwa mai kyau sai ka ɗan ɗauraye hannunka da ka wanke rubutu da shi. To sannan sai a aje rubutun, sai washe gari tun da safe ba ka karya ba, ba ka ci komai ba, sai ka karya da wannan rubutu. Idan ka karya da wannan rubutu wanda ka yi, ka sha shi yau, to idan da iko gobe ma sai ka ƙara yi ka sha.
Inda iko jibi ma sai ka ƙara yi ka sha. Ana so a sha shi kamar sau bakwai inda hali. Idan ya kasance ba ka da halin shan shi sau bakwai ɗin saboda yanayin hidimar rayuwa ko kuma zama a yi rubutun zai baka aiki, to ka daure ka sha shi ko da sau uku ne. In ka sha ko da sau uku ne, kwana 3 a karya da shi ake so. To in sha Allahu cutarka ko wace iri ce, in sha Allahu za ka ga bayanta in dai ba cutar mutuwa ba ce ba. Saboda shi Allah shi ke ba da waraka. To amma wannan sirri da kuke gani, da hanyar da Allah ke ba bawan shi lafiya in an roƙi Allah, to an bi ta nan wajen an bincika an gani, in sha Allahu Allah zai ba mutum lafiya. Saboda haka 'yan uwa, a jarraba wannan sirri mai tarin albarka. Kar ka gan shi ka ƙyale shi. In ka ƙyale shi to haƙiƙa za ka yi nadamar rasa wannan sirri da kai. Shi wannan sirri da kuke ganin shi, a wajen barin tayi akan ba arha. An hiddo shi ne domin 'yan uwa ana fama da cututtuka na zamani yanzu, irin su ciwon ulcer, ciwon diabetes, ciwon hawan jini da dai makamantan 'yan cututtuka waɗanda sukan matsa ma mutane. Wanda duk wanda za ka je a asibiti naira 10,000 zuwa guda ba ta raba ka da wannan ciwo. To in sha Allahu in ka samu dama ka yi wannan rubutu ba zai wuce ya ci maka naira 1,000 ba. Kuma za dai ku yi mamaki in sha Allahu. A jarraba wannan sirri 'yan uwa wanda kuke gani kamar haka. Na san Allah ya yarda za a ba mu labarin abin da aka ji a cikin wannan sirri. Sannan muna muku maraba da sauran asraru da muke ƙoƙarin turo muku in sha Allahu. A kasance da wannan gida mai tarin albarka wato Shehu Bango TV. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.